آله وصحبه وأزواجه وأولاده وذريته وأهل بيته وشيعه ومحبيه. Fatiha, farko da Falaki da Nasi. Ba je kawai a nan wanda yake so ya ɗauka. Sa ɗaya a can, sa ɗaya a nan. ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس. Akwai mutane da yawa da suka aiko a yi musu addu'a, waɗansu ga iyaye, ga buƙata, waɗansu kuma ba su da lafiya. Allah ya biya don albarka. Allah ka kuɓutar da su don albarka Annabi Muhammad. Ayatul Kursi.
الله لا إله إلا هو من ذا الذي يشفع
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Allah ya mana gafara.
آمين.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون
وزيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba Annabi Muhammadu Alƙur'ani sallallahu alaihi wasallam, to kafin zuwan annabi Allah ya aiko annabawa su, akwai Annabi Musa alaihi salam. Kuma ku dinga yi wa bayin Allah kirarin da musulunci yadda a yi musu. Yawa za ka ji waɗansu ‘yan uwa almajirai ‘yan bana bakwai sai ka ji suna cewa kamar yadda Musa ya ce, ko kamar yadda Isa ya ce, ba kamar Nuhu haka yadda ya faɗa. Allah ne ya isa ya kirawo Annabi Nuhu. Allah ne ya isa ya kirawo Annabi Ibrahim alaihi salam Ibrahim, wa Ibrahim alladhi waffa, wa Nuhan wa kaza. Amma matsayin Annabi Muhammad ya kira shi Muhammad, kai ma suna cikin Qur'ani suratul Muhammad. Amma yakan kira shi da sunaye na girmamawa daban-daban. To yadda Allah ya aiko annabi da Qur'ani, haka ya aiko Annabi Musa alaihi salatu wassalamu da Attaura. Mutane za su ji Qur'ani inda duk kai tafiya ka ci milamilai sai ka yi karo da labarin Annabi Musa alaihi salamu da Fir'aun. Wato Fir'aun ba ƙaramin shaki ba ne, kuma ya gama da shakiyai. Kaga can cikin Qur'ani sai Allah ya zana sunayen shakiyai guda uku.
Sai ce wa Ƙaruna wa Fir'auna wa Haman. Shakiyai guda uku kenan. Duniya tana yin shakiyai, to suna cikin manyan shakiyan duniya. Idan mai mulki ne kai, ƙarya kake, ba kai Fir'auna ba. Kai sai dai ka ɗaure ka Idan waziri ne kai, mataimakin shugaba, ina baka kai Hamana ba. Idan wani tajiri ne kai, shakkiyin tajiri, ba Allah ba annabi ba sallah ba azumi, sai abin da ga dama, ba kai Ƙaruna ba. Kai mukullin banki ma ba a hannunka yake ba, zuwa kake ka ajiye. Shi Ƙaruna, malamai suna cewa raƙuma 40 ne suke ɗiban kayan mukullin taskarsa, ba kuɗin ba ne, abin da ake buɗewa. Amma kaga yau duk sai labari. To kai ma in ka bi Allah, labarin ka zai fita cikin sahun mutanen Allah. Idan baka bi Allah ba, labarin ka zai fita cikin sahun mutanen banza. Gara ma mu yi ƙoƙari, yan uwa musulmi, mu kyautata tsakaninmu da Allah Tabaraka wa Ta'ala kafin numfashin ƙarshe ya zo. To laqad atayna Musa kitaba, Allah ya ce hakika mun zakewa da Annabi Musa alaihi salam littafi. To kowa yana son taimako, kowa yana son taimako. Gwamna yana neman mataimaki, shugaban ƙasa misali yana neman mataimaki, ciyaman na ƙaramar hukuma yana neman mataimaki. Ni ma na da mataimaka ga su guda biyu. Ai ni ma gwamnati ne. Ah, ko kana ɗan kana jayayya ne? Ni ma gwamnati ne, amma fa ba zan iya ja ba in kama in ja sannan kuma in fasara. Ni ma ga mataimaki, ga mataimaki. Saboda haka Annabi Musa ne ya nemi alfarma gurin Allah. Allah, ina roƙonka bani mataimaki cikin dangi ƴan uwana. Allah ya ce waje alna ma'ahu akhahu Haruna wazira. Muka sanya dan uwan Annabi Musa alaihi salam, shine Haruna, ya zama mataimaki ga Annabi Musa. Saboda Annabi Musa alaihi salam ya rayu a gidan Fir'aunu. Lokacin da mahaifiyarsa ta sa shi a akwatin nan, ta jefa shi a ruwa da wahayi na ilhama daga Allah, a gidan Fir'auna aka ɗauke shi. Ba ɗan tsintuwa ba ne, ya wuce tsintuwa. Ajiya ce Allah ya, kamar yadda Allah ya ajiye Annabi Yunusa a cikin kifi, ba arzikin kifin ba ne, amma Allah ya ajiye Annabi Yunus a cikin kifi. Saboda haka aka sa Annabi Musa a cikin akwati, ya zo ya rayu a gidan Fir'aunu. To Annabi Musa alaihi salam ya san sharrin Fir'aunu, ya san shi mugu ne, macuci ne, mazambaci, mai kisan bayin Allah. Haɗa ni da Allah, haɗa ni da mataimaki, shi ne ɗan uwana. To, ‘yan uwa masu wa'azi, mu daina zafi. Wani yanzu idan yana wa'azi, kai ka ce shawara yake da Allah, kai dan wuta ne. Ina tafasa, yana kwafkana, ina babba. Wani kuma idan yana wa'azin ana ziga shi, ana makabara, kai ka ce sun yi daidai da Allah cewa in ka zo wucewa za ka gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa shayyabatni suratu Hud wa akhawatiha. Suratu Hud, annabi ya ce ta sa ni furfura. Suratu Hud, firgitar da annabi yayi a karatun suratu Hud, furfura ta da firgita. Ko yanzu ana karatu, ana kabara, ana ziga, kai ka ce wani ɗan tauri ne ya ihu ana masa gangi. Fata ka sani a gurin Allah kyakkyawa ne? Wanda kake nema ka ce kyakkyawa ne, ka sani a gurin Allah ko mummuna ne? Kai dai Kai wa'azi, ka bar wa Allah aikinsa. Ka je asibiti wajen likita ya baka magani, a bar wa Allah waraka. Magani sababi, Allah mai magani. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala sai ya ce da Annabi Musa da Sayyidina Harun, wannan nake cewa masu wa'azi mai hattara, mu dinga tafiya a hankali. Allah ya san Fir'auna ba zai musulunta ba kwata-kwata, amma saboda Allah adali ne sai da ya aiko Annabi Musa da Haruna don su yi masa wa'azi. Amma fa Allah baya tsoron wani, a'a, komai Allah zai sai ya kafa hujja. Da Allah ya so sai kai Fir'auna wuta gaba ɗaya, da Allah ya so sai kai Hamana da Ƙaruna wuta gaba ɗaya, amma sai da ya aiko musu da manzo. Wannan ne yasa nake maimaita muku, waɗanda suke ɓata iyayen annabi suna gaya musu baƙar magana, iyayen manzo Allah ba abin da suka yi, ba ka da wata hujjar cewa ga abin da mahaifin annabi ya yi. Allah bai aiko annabi ba. Shekara 500 da wani abu daga Annabi Isa alaihi salam zuwa Annabi Muhammad. Manzo Allah yana ciki mahaifiyarsa Abdullahi Allah ya mara rasuwa. Manzo Allah ya rayu maraya, mahaifi Allah ya karɓe shi. Shekararsa 6 Allah ya karɓi mahaifiyarsa. In dai Halimatu Sa'diya ta sami albarkar shayar da annabi nono, da tana Halima, daga baya ta zama Sa'adiyya mai arziki, saboda shayar da manzon Allah ta zama babarsa. Ta babbar magana. Wata ran yana zaune sai ta shigo wajensa, ta manyanta, sai ya cire mayafin sai shimfiɗa, sai ta zauna. Sai wani ya ce wannan wace ce? Sai aka ce ai babarsa ce wanda ta shayar da shi nono. Haka nan ya tashi ya runguma ɗan uwansa wanda ya sha ɗaya nonon, shi kuma annabi na shan ɗaya nonon, ya tashi ya rungume shi. To Allah bai halakar da Fir'auna haka kawai ba, sai da manzo, sai da ya ƙaryata, sai da ya nufin kisa. To haka kai ma mai wa'azi, shiriya ba ta hannunka, shiriya tana hannun Allah. Allah ne yake shirye da kowa. Kada ka matsa kowa. In kana ganin kai shiryayye ne, kana so kowa sai ya zama kamar kai. Abu Lahab balarabe ne, haifaffen Makka. Abu Jahil balarabe ne, haifaffen Makka. Yau suna wuta. Abu Huraira da Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, abu abu ne. Waɗancan abu abu wuta, waɗannan abu abu aljanna. Allah ne yake yin yadda yake so. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa fa qulna zahaba.
فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا.
Fa qulna dhahaba ila alqawm alladhina kadzabu bi ayatina. Allah ya ce sai muka ce, amma ba wai wannan sako ne daga fadar Allah ta hannun mala'ika Jibrilu alaihi salam ya sanar da shi, ko kuma da yake Allah yana magana da Annabi Musa kai tsaye, wa kallama Allah Musa takalima. Allah ya yi magana da Annabi Musa a dutsen Sinai, dutsen Ɗor Sina. In ka je Masar sai ka je wajen, ka je ka gani, ya zama waje babban wajen tarihi. To Masar wata fada ce ta annabawa, Masar, Palestine, wannan gurare annabawan da suka yi zamani a gurin suna da yawa. To da Annabi Musa ya je wajen Fir'aunu, Allah ya ce ku je masa da ayoyina. Suka ce ƙarya Annabi Musa yake. Allah ya ce fadammarnahum tadmira, Sai muka halakar da su halakarwa ba wanda iwanzu. To nan an kawo kissar ne gajera, amma za mu same ta a gaba wadda ta fi wannan. To sai a dawo kan kuma kakan annabawa, shine Annabi Nuhu alaihi salam, wanda ya shekara 950 yana kira ga Allah. 900, ba wai shekara 19 ba, ɗari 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 ba dubu ba hamsin ko. To shi ma ga nasa kisa. Duk waɗannan da Alkurani ke gaya mana hujjoji ne. Allah baya halakar da mutane sai sun rabu da shi. In suka rabu da shi, shi ma sai ya rabu da su. In suka dawo sai ya karɓe su. Allah ka yafi mana. Na'am.
وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما.
Ayyana. Alima. Wa kau haka nan Allah ya ce mun halakar da mutanen Annabi Nuhu alaihi salamu lamma kazzabar rusula, yayin da suka karyata Annabi Nuhu. Wanda ya karyata annabi ɗaya ya karyata dukkanin annabawa. Wanda ya karyata annabi ya karyata Allah ya fushi da mutanen Annabi Nuhu. Sama ta yi ruwa, ƙasa ta yi ruwa, sai ga mutane suna yawo kawai akan teku. Ta fi ƙarfin teku ba. Sama ta yi ruwa, ƙasa ta yi ruwa, mutane suka halaka. Wannan yana karantar da mu, dan malam kai hankali, dan halifa kai hankali, dan wani kai hankali, dan malam wani kai hankali, matar malam wani ki hankali, almajirin wani kai hankali. Dan Annabi Nuhu Kan'ana shi ya rabu da Annabi Nuhu. Sama ta yi ruwa, ƙasa ta yi ruwa, kun face take tambal-tambal. Kan'ana dan Annabi Nuhu sha ke dutse ne ga ƙaton tudu, sha ke dutse ne. Annabi Nuhu na cewa zo ɗana, zo ka hau jirgin ruwa. Ita baba, sa'awi ila jabalin ya asmuni min alma, zan je in hau jirgin ruwa, zan je in hau tudun can, zai kare ruwa. Ita kai ɗana, la asma lima min amrillah illa marahim. Ina Annabi Nuhu yana son ɗansa da rahama, Allah bai da ya je yana taka kumfa ta yake dutse ne sullum sai ya ƙasa ya hallaka. Ina ɗan malam, ana wani ziga ka ɗan malam, ka ki halin malam, kana wani haka, eh wai kai babanka malami ne. Ga ɗan Annabi Nuhu kuka kai shi ne. To kai hatara, kowa ita kansa nafsi nafsi. To shi ne Allah ya ce wajen Allahu linnasi aya ko? Muka sanya su aya ga bayin Allah. Wa atadna lizzalimina azaban aliman. Allah ya ce ba mutanen Annabi Nuhu ba, duk wani azalimi wanda ya zama mai kunnen kashi, a karanta ma ayar Allah kana dariya, ana karanta ma Qur'ani kana dariya, kana wasa, kana izgili, Allah ya ce mun yi tanadin azaba mai raɗi ga masu wannan halin. Na'am.
وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك
Kathira. Allah ya ce mun halakar da Adawa. Ba su labari Muhammadu. Wannan su shakiyan Makka da Annabi ya aiko, Allah ya aiko wajensu, ya kamata su kasa kunne da kyau su ji. Bayan Annabi ya bar duniya ko kuma tun yana nan, musulunci ya yaɗu ko ina. Kuma jama'a, wani abin sha'awa, abin mamaki, shekara 10 Annabi ya yi a Makka yana kira, shekara 13 ya yi a Madina yana kira. Shekara nawa kenan? Amma kiran Annabi ya cika duniya gaba ɗaya. Ba telefon, Ba radiyo, ba intanet, ba kwamfuta, ba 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 komai. A doki, a jaki, a raƙumi ake kai addini. Idan da za a ga wata yau, misali a nan Kano, Sarkin Kano ya ba da bayani, Sarki Aminu Ado Bayero, kun ga wajen zama sanan baya ko? Kafin ya zama sarki, in za mu rufe karatu nan yake zama baya kusa da baban kowa. To Allah ji ga mahaifinsa kuma ya gafara ga baban kowa. Nan yake zama Alhaji Aminu Ado Bayero. Da ƙani ne ya zama ɗa, yanzu mai ya zama uba. Allah, Allah kenan. Allah bai yadda yake so. Sai talaka ya haifi gwamna, talaka kuma yana da rai gwamna, uban gwamnan ya taho, uban ya miƙe girmamawa, in mutane suka fita shi kuma ɗan ya zube a ƙasa. A yi mana ko kuwa? Jiya sunansa Mamman, yau sunansa gwamna Mamman. Jiya sunan babansa Abdullahi, bawan Allah, yau kuma ya zama Alsabbina ne saboda ɗansa. A sai da Aisha tana da ƙarancin shekaru, sunanta Aisha ‘yar Sayyidina Abubakar. Da ta aure Annabi sai ta zama Aisha radiyallahu ta'ala anha. Da tafiya ta tafiya, Ƙur'ani yana sauka, sai ta zama uwar muminai. Me kake halalata? Ba ka santa ne? Uwarka ce, da duk tsiyarka uwa ka ce. Ummul muminina, uwar muminai. To haka tsarin musulunci tafiya yake a hankali a hankali. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da azaba mai raɗaɗi ga waɗanda suka ƙaryata gaskiya. Wa Adan ko?
Na'am.
Allah ya halakar da Adawa, wa Samudan ya halakar da Samudawa, wa sahabar rasi ya halakar da mutanen Annabi Shu'aibu, mutanen wani kwarin wata rijiya. Ƙila ce a'a, waɗansu ne kuma daban. Kai wa ƙurunan bai na zalika kasira, Allah ya halaka da mutane da yawa. Ko a nan mutane nawa ne suka halaka? Shugaban ƙasa nawa ne ya bar duniya? Allah ya ji kansa da zama Tafawa Balewa, Allah ya ji kan Murtala, Allah ya ji kan Yar'adua, Allah ya ji kan Janar Sani Abacha, dan wannan makaranta. Ina suke? Allah ya ji kan Sarki Ado. Waɗansu kuma suna da rai. Janar Babangida yana da rai, Janar Abdulsalami yana da rai, su na fi sani. Allah ya ƙara musu lafiya. To in halaka ne, an halakar da waɗansu sai labari. In nan gida ne, an tafi da mulkin waɗansu sai labari. In wani shaki ne kai, an halakar da shakiyai sai labari. In mutumin kirki ne kai, an tafi da mutanen kirki sai labari. To kai ma sai kai shiri. Jiya nake gwada muku nan akwai dogon banci a nan wajen. Duk dattawan da suke zama a nan babu su, ya sun mutu, babu su. Haka wataran za ka zo nan filin ka ga ba mai karatun, ba masu sauraron karatun, ƙila ma an yi gini. Shikenan. Da nan wajen da kuke gani fa kaburbura ne. Da nan wajen da kuke shekara 60 da wani abu zuwa 70 kaburbura ne a gurin, daga nan har plaza. To Allah ya sa ma baki da ake a kansu ba. In an gida ci ana karatun ayi Qur'anin, in Allah ya sauka musu rahama sai ya samu ladan Qur'ani. Allah ke mana gafara saboda manzon Allah. Na'am. Wa kullum tabarna wa kullum
وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا
tatbira. Wa kullum, Allah ya ce kowanne daga cikinsu, Fir'auna, labarin Annabi Musa alaihi salamu da Annabi Haruna dan uwansa, Adawa da Samudawa da ashabar rasi, Mutanen Annabi Hudu, mutanen Annabi Salihu, mutanen Annabi Shu'aibu. Allah ya ce wa kullum darabna lahu al, kowanne mun sanya misali, hujja, kafin ya halakar da shi sai da aka kawo masa manzo. Kisa nake gaya maka, iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai ba wani manzo wanda ya kira su zuwa ga Allah balle a ce sun ƙi. Ɗansu ne, mahaifi yana ciki, annabi yana ciki mahaifi ya rasu, bai ga babansa ba, shi ma bai ga ɗansa ba. Mahaifiya shekara 6 Allah ya mata rasuwa, bata ga aiken da Allah ya aiko wa ɗanta ba. Amma ga Halimatu Sa'adiyya da ta ita kuma ta gani, ga ita kuma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mata. Saboda haka yan uwa musulmi, Allah yana bai wasa yadda yake so. Kar ka dinga shiga tsakanin Allah da bawa. Akwai kisa da na gani, wasu bayan Allah guda biyu, wannan mai sabo ne, wannan kuma mai ibada ne. To mai ibadan nan sai na jiji da kai, har yana cewa wallahi Allah ba zai wa wani gafara ba, wallahi Allah ba ina, yana ci gaba da ibada. Sai Allah ya ce na yi masa gafara, kai kuma na ɓata aikinka, na mai da kai ɗan wuta. Ba wa Allah shi shigi. Ka dinga tafiya a sannu a sannu a hankali. Wa kullum tabbarna tatbira. Allah ce kowanne daga cikinsu sun ta annabawa, Allah ce na gama da su, ga waɗansu nan ma.
ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا.
Nushura. Wadda gada ta Allah ya ce ai su shakiyan Makka ai suna wucewa alaƙaryacin alƙaryar nan wadda aka yi mata ruwan wuta, tsakanin garin Annabi Ludu inda aka halakar da masu luwaɗi da Maka ai ba nisa. Suna wucewa yanzu za su kasuwanci, suna wucewa ta garin, Allah ya kashe garin saboda aikin luwaɗi da mutanen garin suka yi. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, alkiyama ba za ta tsaya ba sai an yi kishi tsakanin namiji da namiji, wani ya riƙe namiji kamar yadda wani zai riƙe mace, su yi zama irin na wajo ko misali. Bai yadda ba wani ya zo wajenta kuma ba zai aure ta ba, sai dai su ta zina. Annabi ya ce idan alkiyama ta kawo kai, al'umma ta za su yi wannan aikin na mutanen Annabi Ludu, har ma a dinga kishi, don me ka je wajen wane, ya masa duka, sai dai shi ya man luwaɗin shi da shi, amma bai dai je wajen wani ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar kiyama ana tashi masu luwaɗi babu kai, kawai Allah ba ma awo, su tafi wuta tare da masu shiga wuta. To nan ma an kawo kanin labaran ne kafin a sami kisa mai tsawo a gaba. Shi Allah ce wala gada ta ala qaryatin lati umdirat madar sau'i. Hakika shakiyan Makkan nan ai suna wucewa alƙaryar da aka yi mata ruwan wuta. Afalam yakunu yarawnaha, ba su da hankali ne, ba su yi tunanin ganin wannan alƙarya ba, yadda Allah ya yi ma waɗannan mutane in za su birnin Siriya fai a tabi su lura da abin da Allah ya musu. Mutan Maka a tafiye su da suke ƙasa zuwa Siriya, Sham kenan, tunda alaƙuma suke tafiya, ba mota, ba mota, ba jirgin sama, a sahara suke bi har Siriya, tun daga Makka har Siriya, to ta nan suke wucewa. Allah ya gaya wa Annabi cewa gaya musu ba sa ganin abin da nema waɗannan mutanen, su ruwan wuta aka yi musu. Duk mai luwaɗin garin ba wanda ba sunansa a dutse, dutsen kuma a cikin jihar nan aka fito da shi da sunan mai luwaɗin. In yi sauka a ƙwaƙwalwa kai sai bullata a dubura, sai Allah ce ba rahama har abada. Annabi ya ce al'ummata za su ƙara da maɗigo, matan al'ummata za su ƙara da maɗigo. Yanzu gashi ya yaɗu, har ma nema ake yanzu Idan za a samu kan 'yan majalisa ko na jihohi ko na tarayya, ba wai Najeriya ba, a duk duniya, su halatta mace ta auri mace, namiji ya auri namiji. Kuma ana yi, akwai ƙasashen da suka yadda, ba ma za a zaɓe ka ba sai ka yadda namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Ba ruwan namiji da mace, ba ruwan mace da namiji, sai 'yar uwarta sai ɗan uwansa. To idan irin wannan ya zo, 'yan uwa, ba zagi ake ko bakar magana ba, addu'a ake musu, Allah ya shirye su. Kai da baka yi, ka yi addu'a Allah ya kiyaye ka. Kuma duk mai sabo idan yana yin saɓon ya san sabo ne, ya san sabo ne. To amma yanzu saɓon ado ma ake da shi. Ina tausaya wa 'yan uwana masallata masu yin fina-finai, yadda suke bayyana abubuwan da yake faruwa a tsakaninsu, musamman mata suna faɗa da junansu saboda duniya. Wannan ta dinga cewa ai na san ki ya mace, ke ma kin sani ya mace, na yi miki kin yi min, ba kunya ba tsaba. Yadda Allah ya rufa muku asiri ba wanda ya gani, ku rufa kanku asiri mankar wani ma ya ji. Ku yi istighfari, ku tuba ga Allah. Su ma waɗancan fir'aunan ma da muke magana kansa, Allah cewa afala yatubuna ila Allah wa yastaghfirunahu, yanzu ba sa tuba ga Allah ba su dawo ga Allah. To balle ma ke, shi cewa shi Allah ne, ana rabbukumul a'la. Amma Allah saboda haƙurinsa, saboda haƙurin Allah ya ce afala yatubuna ila Allah. To ke ma ba kya tuba ga Allah ba dan kin bata da yawa ki, kuma kya ce kina luwaɗi, kina maɗigo da ita, ita ma tana maɗigo da ke. Ai bai kamata Allah ya miki sutura a ɗaki ki fito ki kwaye suturar da Allah ya miki ba. Ba a haka. Ku daure da Allah, su fina shugabannin fina-finan fim ɗin da Allah su dinga yin tsawa ga 'ya'yan musulmi da suke irin wannan furuci, ba shi da kyau. Su tuba ga Allah, Allah mai iko ne ya gafarta musu. Allah ka gafarta mana gaba ɗaya. To shine Allah ke cewa afal ko barkanu me la yarjuna nushura. Allah ya ce waɗannan shakiyai na Makka ba sa jin tsoron tashin alƙiyama, dan ba su san firgicin alƙiyama ba, labari suke ji. Yanzu waɗanda ake cewa an yi kidnapping nasu, an kwashe su, an kai su daji, kai da kake cikin gari a ɗaki baka san halin da suke ci ba. Wanda yake hawa motarsa ya kwanta a kan shimfiɗarsa, ya rufe ƙofarsa, ya ɗau maficinsa ko ya ɗau fanka ko ya kunna iya kwandishin ɗinsa, ya rufe wundansa, yana kwanciya a nan, ya je yana kwana a kan ciyawa, kafarsa ba takalmi, ba mayafi, ga sauro, ba abinci, sai ɗan abin da aka bashi. Zai tuna lokacin da yake cikin ɗaki lafiyarsa ƙalau, zai kuma gode wa Allah da ya masa baiwa a gida, zai kuma nemi tsari ga Allah, Allah ya kuɓutar da shi. To haka wanda yake kabari, wallahi da zai ga alherin nafila raka'a biyu, a ce ya komo duniya ya nafila raka'a biyu kawai ya koma, arzikin nafila raka'a biyu nan wallahi da in ya dawo wannan raka'a biyun ganin ta yake ya fi duk abin da ya tara na kamfaninsa, saboda alkhairin nafila raka'a biyu. To ina ga sauran ibada. Allah ya mana muwafaka.
آمين.
Na'am.
وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله
Rasula. Shakiyan Makka ba su ƙyale Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Wai za ra'auka, Allah ya ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, idan shakiyan Makka sun ganka da Annabi ya zo wucewa, in ya take zo naka illa zuwa, sai a dinga nuna Annabi da baki, kun gan shi wannan marayan, ko shi Allah ya yi, ko kun gan shi bai da ko anini. Yanzu wannan shine Allah, duk garin nan ga wanda ga su ba Allah ya ko sai wannan maraya, suna wulaƙanta Annabi. Allah kuma yana girmama shi.
Allah da yake gaya ma in sun ganka a hazal lazi ba asallahu rasulan, yanzu wannan shine Allah ya yi ko annabi kawai wani Allah ya taimake ni. Ka san wani taimakon da Allah ya masa wai da bai ba da gaskiya da annabi ba. Gashi Qur'ani ke dai. Na'am.
إن كان يضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا.
Sabila. In kada wai taɗi suke fa, kuma gasu a gefen Ka'aba sun taru a gurin. Wani oh, Allah ya taimake mu. In kada li yudillina, saura kaɗan Muhammadu ya ɓada mu an alihatina, gabarin gumaka mu, kaɗan ya rige fa ya ɓada mu. Gashi da daɗin magana. To sai tsayawa muna sauraron sa. Laula an sabar aliha, ba dan mun yi haƙuri kan bautar gumaka ba, Muhammadu ya ɓada mu. Sai Allah ya su wasu lamuna Allah ne yake rama maka. Sai Allah ya ce wa sawfa ya'lamuna, tabbas za su yi sani, hina yarawna al'azaba, lokaci ko rana ko inda za su ga azaba, kiyama ta tsaya kiri kiri, man adalla sabila, da su da Annabi Muhammadu waye mafi hanya mai kyau, waye fitacce, za su gane. Na.
أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا؟
Kila. Allah ya ce afaraita, shin ba ga wannan ba wanda ya riƙe abin bautawa son zuciyarsa? Afa anta takuna alaihi wakila, yanzu ka zama mai kiyaye al'amuransa ko kuma mai sai ka yadda duk zai hankalta ya dawo daga batan sai ya dawo ga shari'a? A'a, wa'azi na Annabi Muhammadu ne, shari'a kuma ta Allah ce tabaraka wa ta'ala. To shine Allah yake gaya wa duniya gaba ɗaya ta harshen Annabi Muhammadu. Ba kowa ake karanta masa Alƙur'ani ba ya ji ya kuma yadda, sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya da shi. In za a yi yanzu da yawa mutum zai zo masallaci amma ɓarawa ne ko babu, amma in ka kashi a ce za ka yi ɗan a masallaci ne, a ɓarawa takalmi ne. Wani kuma a masallacin ɓarawon ƙur'ani ne, wani kuma a masallacin ɓarawon agogo masallaci ne. An gani, ɓarawon agogo masallaci ne. Shi yasa aka ce innamal a'malu bin niyyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Kaga komai da niyya, duk abin kai ko sallah ka zo yi yadda kake yin ta, sai aka yi sa'a ga wani babban mutum a kusa da kai, dangi suka ce Allahu akbar, shikenan an barka da wannan babban mutum. Ba Allah ka kira ba. Yadda kake a ɗaki kai a masallaci ma. Irin sallar ashar ɗin da ake yi, wani ya ɗauko wani malami ko shi babban mutum ne, shi kuma yana son ya nuna mashi na Allah ne. Allahumma innaka afu, Allahumma innaka afu. Mu tambayi matarsa a ɗaki haka yake, a tambayi matarsa. Wai saboda ya ga babban mutum ya tausaya masa, kuma ya wannan karatun akwai babban farashi. Kasan farashin ma almajiran iri-iri ne, ko kiransu aka yi gidan gwamnati farashin iri, akwai yan 10,000, akwai yan 50, akwai yan 100, akwai waɗanda kuma za a ba su a gurin ba sai an kai su musu gida. Farashi ne, amma ka kare mutuncinka da girmanka, ka fi ƙarfin wannan farashin. Kama girmanka ka riƙe. Eh, wannan addu'a muke bukatu, shikenan. A jama'a ka fatiha. Gairin maghdubi alaihim waladdallin. Allah biya buƙata ba mutum sai an jima. Shikenan. Duk abin da fatiha bata baka ba, abin da zai baka wallahi. Duk wanda ka kira, kirari ne ba Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, shi ya gode wa kansa. In kai ba gode ba, ya ce ya gode wa kansa, kuma ya cancanci godiya. To duk irin waɗannan abubuwa, yan uwa musulmi, mu daure mu dinga nutsuwa Mu dinga ganin girman Alƙur'ani. Wanda Allah ya bashi Alƙur'ani ya masa baiwa. Ka karanta Ƙur'ani, ka roƙi Allah da Ƙur'ani, kafin wani lokaci ya zo mutane za su karanta Ƙur'ani su roƙi mutane da Ƙur'ani. Ka karanta Ƙur'ani, ka roƙi Allah da Ƙur'ani, kafin wani lokaci ya zo mutane su karanta Ƙur'ani su roƙi mutane da Ƙur'ani, ba Allah ba. Mai ya ce?
أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Ko kana zato ne, Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kana tsammanin mafi yawan waɗanda ake kiran nan sun ana cewa su bi Allah, su ba da gaskiya da Allah, su kadaita Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce kana tsammanin suna ji ko kuma suna da hankali? Am tahsabu anna aktharuhum yasma'una, suna jin Qur'anin nan ji na karɓa? Ai akwai ji. Yanzu wani in yana gyangyaɗi kana masa magana ce kana ji, ce ba ya ji saboda gyangyaɗi yake yi. To shi ma wannan gashi da kunnen ba gyangyaɗin yake ba, amma Allah ce kana tsammanin suna jin Qur'ani aw ya ga ko suna hankalta da abin da ake gaya musu? To banda Allah ba zai kira mutum dabba? In hum, Allah ya ce wanda za a karanta musu Qur'ani su yi banza da Qur'ani, hadisi su yi banza da hadisi, sai kame kame, kal an'ami, Allah ya ce kamar dabbobi suke. Kai, bal hum adallu sabila, sun ma fi dabba bata. Yanzu ka koro su dabbobin gida za su, sun san hanyar gidansu, kuma ta san abin da za ta ci. To amma shi mai kememe da Alƙur'ani, Allah ya siffanta shi dabba ne. Allah ya ce gara ma dabba. To ko yanzu kace da wani abokinka kai dai jaki ne, ba zai ji daɗi ba, saboda jakin nan an yi misalin sa Qur'ani ko kama misalin himeri ya mila asfara. Jaki ya ɗebo kayan littattafai misali, ina za shi? Gona. Kana zuba mata dama yana fitowa sai gona, ya ɗauka taki ne. Kuma da zai ga toka a hanya, yaya? Sai ya tutsu ya zubar, ya shiga tokar ya birgima. To haka duk wanda zai ji Alƙur'ani ba zai yarda ba, ko kuma karanta Ƙur'anin baka tunani a kansa, ka zama da gwanin fitila, kana ba mutane haske kana kona kanka. Na'am.
ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا.
Ga wata ni'ima da Allah yake, shi kada yake wannan aikin. In akwai wanda ya ga zai iya ya fito. Wato malam, a zaliman masu mulkin nan, wallahi malam, da ruwa da iska a hannunsu take, wallahi ba za mu sha ba. Wani kuma mai mulkin adali, wallahi iskar da a cikin gidansa take ko a aljihunsa ko cikin tukunyar miyar gidansa, wallahi sai ya ɗebo ya raba mutane. Allah ce alam tara, kai mai sauraro, ba ga aikin Ubangijinka ba, kai ba madda zil, idan gari ya waye, idan kana so ka ƙara ganin hikimomi na Ubangiji, ayyukan Allah, an fito sallah asuba, ya haƙuri ka zauna ka kalli gabas, sai ga wani abu ina fitowa fari-fari, haske-haske, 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 haske-haske. Tun yana fitowa haka a hankali a hankali, har sai ka fara hangen na gabanka, har sai ka hangi bango na wani gida, sai ka duba dama da hagun, gaba da baya, gari ya sha amma ba rana. Waye ya fito da wannan? Sha nake za a samu ko mutanen NEPA Kawo wani haske daga gabas a kunno, akwai wanda ya isa? Allah da yake tuna mana wannan don mu gode ma. Yanzu injin nan yana tsayawa, duk wannan fitilun mutuwa za su yi. Amma rana in tana tsaye ba, wa sai toshe ta? Farin wata ya fito yana daren 15, wa zai rufe shi? To alam tara, kai da ake kira, ba ka ganin aikin Allah? Kaifa madda zil, yadda Allah ya fito da wannan hasken kafin bullowar rana. Walau sha'a, da Allah ya so, laja'alahu sakinan, da sai ya bar shi haka ba bullowar ranar. Summa ja'alna shamsa alaihi dalila, sai kuma muka sanya falaular shamsa, kaga ba dan bullowar rana ba, ba za ka san wannan ba. Summa me?
ثم قبضناه إلينا قبضا
يسيرا. Sai muka dinga jan abin kuma a hankali, wannan hasken, wannan hasken, wannan hasken. Allah ce kuma ina janye shi, da na bullo da shi. To bullowar rana kuma da ta fito ta fashe, sai Allah kuma ya janye wannan hasken. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya wa mutanen duniya gaba ɗaya, ya halitta mana dare don mu huta. Ba a wannan surar ba, a can wata, waja'alna laila libasa, waja'alna me? Nahara ma'asha. Me ya ce a nan?
وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار
نشورا. Wa huwa alladhi, Allah Tabaraka wa Ta'ala shine ja'ala laila libasan, wanda ya halitta mana dare, ya sanya mana dare sitira, ka lulluɓa. Amma ya yi maka karatu, in kana da hankali za ka gane. Lokacin da ka shiga cikin ɗakin ka za ka yi bacci, ka shiga kabari, kana rufe windo ka kulle ƙofa har da sa sakata kabari, ka cire kayanka, wanka za a yi maka na mutuwa. Kana shiga mayafi likafani, kana hawa kan gado an ɗora ka akan makara, ka kashe fitila, duhun kabari, kai ka san tocilan ɗinka. In ka ji motsi ga tocilan a gefe za ka ɗan haska menene. To ka nema wa kabarinka fitila. Ka yi bacci ka mutu, sai dai bacci ƙaramar mutuwa. Wannan kowa sai ya gamu da shi. Wani mai arzikin ya wahala, wani talakan ya huta, wani mai mulkin ya wahala. Amma ku da Allah, waɗansu da suke cutar da bayin Allah masu mulki, wasu na tunanin kwanciya kabari kuwa? Suna tunanin kwanciya kabari? Amma da Allah zai baka mulkin, kai adalci, lada biyu. Da Allah zai baka dukiya, ka ci abincinka mai lafiya, ka zauna da maƙotanka lafiya, ‘ya'yanka da iyalanka lafiya, kai sallar farilla, kai nafila, kai haji, kai umra, Allah ya hore maka, ka taimaka wa mabukata, ka ci riba biyu. Lahira ka ma ta fi duniya. Ba sharri irin a ce daga wuta ka tafi wuta. A duniya ba ka da komai, inda duk ka zauna sai jafa'i, ba biyayyar Allah, baka more duniyar ba, ka mutu a haka, daga wuta ka tafi wuta. Kai sa'a ka zama daga aljanna zuwa aljanna. A nan duniya Allah ya baka, ya hore ma, kai ma ka buɗawa bayin Allah. Ka ci, ka sha, ka gode Allah, ka yi alheri, ka gode Allah, ka yi ibada, ka gode Allah. Ka mutu haka, daga aljanna ka tafi aljanna. Gara ka zama ma daga wuta zuwa aljanna. A duniya baka da komai, amma kana bautawa Allah.
Baka da komai amma kana bin Allah daidai gwargwado, kwanan ka ya kare da biyayyar Allah. Daga wutar duniya ka tafi aljannar lahira. Wani kuma daga aljanna zuwa wuta. An ba shi duniyar, an baka komai, duk abin da kake buƙata an baka, amma ka rabu da Allah, ba kai ba Allah, ka cuci bayin Allah, kai wannan farilla ne a wurinka. Sai ka mutu haka, daga aljannar duniya ka tafi wutar lahira. Wanne za mu zaɓa? Mu nemi daga yana to ga a mu nemi aljanna zuwa aljanna mu. Allah ke mana muwafaqa. Na'am. Wajen nahar, Allah ya ce mun sanya wayewar gari kuma fita neman arzikin Allah. Ba wanda zai ce kuɗi ya ishe shi, babu shi. Annabi ya ce da ɗan annabi Adam yana da kwarin dinari, ɗan annabi Adam da yana da kwarin dinari, sai ya buri ya ce ina ma guda biyu ne. Idan yana da guda biyu, sai ya buri ya ce ina ma guda uku ne. Ba mai cika cikin ɗan annabi Adam illa turab, sai ƙasa. Wa yatubu Allah ala man taba. Ba za ka daina buri ba sai ran da ka shiga kabari aka tashe ka, kaga damanka hagun ɗinka gini. To nan kuma za ka san me kake yi. Allah laysa lil insani illa ma sa'a. Allah kiyaye mu. Na'am.
وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
Ga wasu ni'imomi nan na Ubangiji da yake wa bayi, ni'ima ce Allah yake wa halittarsa, banda shi ba mai wannan ba. Wa huwa alladhi, Allah tabaraka wa ta'ala aikinsa ne yadda yake aiko da iska. Kaga yanzu iska ta tsaya cak, kalli bishiyar nan, ko motsi ba ta yi. Ka gani? Iska ya riƙe kayansa, ba kuma wanda ya sai jawo ta. Gade gade, to bari gobe ka gani mun zo. In an gidace kuma sai ga iskar, sai ga ganyen yana ta, to ita shi kansa ganyen shi ma tasbihi yake yi. Ganyen bishiyar shi ma yana tsarkake Allah, ina tsarkake Allah. In kai ka ki, shi na yi. Inuwar bishiyar ma tana tsarkake Allah. To ina gaya maka ne, wa huwa allazi, Allah shine wanda ya aiko da iska, bushira ko nushiran bayna yaday rahmatihi. Ga ruwan sama nan ya taho, mutane masu aikin gona, ga ruwan sama nan, ga iska nan mai sanyi, kai madalla, Allah ka saukar da ruwa. Mutanen gari, kai zafi yayi yawa a gari, ina wannan iska ta fi ƙarfin fanka. Allah ne yake saukar da ita. Bayna yaday rahmati, ga ruwan sama nan ya taho. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Allah ya ce mun saukar da ruwa daga sama mai tsarki, babu alum. Ba alum. Allah ne ya ce tsarkacce, ba kuma ruwan zartsi ba ne. Ka tare shi mana, ka ga yadda yake, ka sha ka ji taste ɗinsa, ya yi kama da suwan wata ko ruwan fiya wata. Tahura ta ina ya taho? Kuma Allah ne ya yi maka dan kai aka yi ruwan, dan kai. Amma hikimar Allah saukar da wannan ruwa daga sama, me yake nufi da ruwan?
لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا، ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Allah ya ce wannan ruwa da na saukar da shi daga sama, linuhyiya bihi baldatan maitan, dan in sha, dan in raya Gari wanda ya mutu, garin da babu ruwa ko ƙasar da babu ruwa matacciyar ƙasa ce, har fita ake ma roƙon ruwa. Allah ce ruwan da nake saukarwa don raya gari wanda ya mutu, wanda suke kuma in shayar da ruwan mimma khalaqana, abin da muka halitta, an'aman, raƙuma, shanu, awaki, wa anasiya kasiran, da mutane kuma da yawa. Kora dabbobi su sha ruwan, Allah kuma ya riƙe shi a wani tafki saboda ruwan ya tsaya, dabbobin za a kora su je su sha ruwan. Wani gari sarrafna ko Allah ce hakika ruwan nan mun sanya shi tsakanin halitta don su yi tunani cikin ƙudura Allah. Kuma yadda yake sauka ɗin nan ba wanda ya san ƙididdiga saban da Allah. Har wani abu da yake sa wani mazirari a ce ya sauka mai kama kaza da kaza, wannan duk dai an yi ne. Allah shi ya san ƙididdigar abin da yake sauka. Wanda ya makale a jikin fuka-fukin tsuntsu ka san shi? Wanda ya makale a lema ka gan shi? Wanda ya makale a jikin bishiya ka gan shi? Ba ka sani ba. Allah ya yi haka ne don mutane su yi tunani, amma fa ba ƙasar nasu sai mutane suka yi ƙememe illa kufura, sai kuma kafirci. Wasu kuma su dinga cewa ai ruwan da ya sauka ya wutar tauraruwa ce ce mana ruwa, wani wane ne mana ruwa? A Allah ne ruwansa, shi ne mai kun kun na.
ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا.
Walau shi'ina, Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya, Allah ya ce da mun so laba asana fi kulli qaryatin, kowane gari Allah ya ce sai mun aiko da annabi. Amma shi annabi Muhammadu sai ya zama kafatan linnasi, duk duniya. Na fa gaya muku jama'a, shekara fa 23 manzo Allah ya fassara Qur'anin nan. Shekara 23, 10 a Makka, 13 a Madina. Duk duniya Qur'anin nan ya shiga, kuma an rasa yadda zai ba wanda ya sai ya canza shi. Wani bawan Allah a ne ke kantin Kwari, yana zuwa wajen mahaifina, ana ce masa Rilwan, ba Balarabe ne, ban sani ba ko a ina yake, da ina Abuja, ban san da yake ba yanzu. Wani ya zo masa bara a shagonsa, ya yi masa bara, sai ga fallon Alƙur'ani haka a hannunsa. Sai ce kai ba Allah wannan fa, sai ce tsintarsa na yanzu. Sai ce to ba ni, sai ba shi, sai ya ajiye. Ya yi wata tafiya, sai wani ya mata tallan Ƙur'ani. Ya ce lalama ka sai Ƙur'ani nan mun zan sai abinci. Sai siya, sai ajiye. Da ya zo gida ya buɗe, sai ga kamar su ɗaya da wannan wanda wannan mutumin ya tsinta. Allah mai iko, yana buɗe shafi shafi shafi, sai ga inda wannan takardar ta fita, sai mai da ita, sai fashe duka. Shi ne sai ya zo wajen mahaifina yake gaya mara, sai ce ai Allah ne yake tsare kayansa. Shi kuma sai ya ci kuka, ya ce shi kuma me yi wa Allah abu na kirki har Allah ya sa ya kankaro littafin Allah a hannun mutane. Ya ba wani sadaka, ya ba shi fallon Alƙur'ani, ya taimaki wani, ya ba shi Ƙur'ani. Ya zo ya duba ya ga inda wannan takardar ya aka yi ta kubuce, ya aka yi ta faɗi, ya aka yi ta kece, ya aka yi, bai sani ba. Allah iya da wannan Alƙur'ani ya zama a hannunsa, sai sa kuka. Na same shi a gurin mahaifina suna magana, shi ne yake bani labarin ga abin da ake ciki. To Allah ke mana albarka. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa duniya fala ko?
فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
Allah ya ce kada ka bi fala tudil kafirina, kada ka bi kafirai fi hawahum, cikin son zuciyarsu. Wajahirhum biha ko bihi, kai jayayya, ba kuma jayayya ta fitina ba, a'a, in ma muƙabala suke buƙata a yi bihi da Alƙur'ani, jihadan kabira, a kirawo su zuwa ga Allah, Zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kai mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta kyau, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ka sa mu gujiye ta mu nisance ta, saboda alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan tafsiri na tarihi ne Shehu Malam Tijjani Zangon Bare Bari shi ya bani shi. Shehu Malam Tijjani dan Usman, shi yasa kullum idan ina magana sai na kawo magana Shehu Malam Tijjani, na kasa mantawa da shi. Allah ya masa gafara, rahmatullahi alaihi. Kun gan shi sawi ne yanzu wannan a gurin yan bana bakwai, wai da tafsiri ne na gargajiya na da, sai na zamani. Doktor wane ya ce, profesa wane ya ce, wai doktocin yanzu da profesoci na yanzu sun fi waɗannan da suke wannan. Su da ya uta mini nan na Abdullahi na Gwandu, su wane ne duk yanzu sun zama kamar ƙauyenci. Yau ga huɗu ba ma yanzu, wai sai dai kai huɗu ba cashewa, ka tura hularka gaban goshi, kai huɗu ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hey, hey. Ana wani Allah, Allah sarki. Ni har tausayin su nake ji, har tausayi nake ji. Wai irin wannan huɗu ta mutanen da, alhamdulillahi allazi ala bi izzatihi fawqa al-bariya. Allah sarki. Alhamdulillah fa kace, godiya ta tabbata ga Allah, allazi ala, ba shi ba, kalli tauraro, kalli rana da farin wata, kamo su. To ɗaukakar Allah wane wannan? Bi izzatihi, da ƙudurarsa, fawqal bari, ya fi kowa. Wahdahu la sharika lahu. Wa rafa'a bi qudratihi samawa, ya ɗaga sama da ƙarfin ikonsa, ya ɗaga sama da ƙarfin ikonsa Allah. Wa zayyanaha me bin nujumi me munira, ya yi wa sama ado da taurari. Mu ma muka yi wa rumfan nan ado da fitilu. Daga kanka sama kaga taurarin Allah. Wai wannan huɗu ta zama ƙauyanci. Sai dai a gaya ma kamar yadda profesa wani, kuma wai ana huɗu ma, wai har misali ake da wani profesa kafiri, wai ya faɗa a cikin wani littafinsa, profesa a chapter na kaza, sakin layi da karan tsaye, kai ma ka addinin karan tsaye na kaza. Ka tsaya ka yi huɗuba ɗan uwa, gabanka yana faɗuwa, waɗanda kake ma huɗuba gabansu na faɗuwa, suna sunkui da kai, kana sunkui da kai. Hawaye na nema ya zubo a idonka, su ma hawaye na nema ya zubo a idonsu, amma kana ba Allahu Akbar. Haka sahabban Annabi suka yi. Idan yana huɗuba haka suke yi, kai ka ce an ɗora tarkon tsuntsu a kansu, ga tsuntsun ya hau amma bai faɗa ba. Bahaushe na cewa mai tarko baya ɗaga. Kana motsi tsuntsun zai tashi, in kai shiru sai ya faɗa. Da ana sallah, Allahu akbar, kafa ake kallo kowa, Allahu akbar. Tafiya tana tafiya, an ci gaba, Allahu akbar, an ci gaba,
Ƙara malam lafiya.
An ci gaba, Allah. In ma an ƙara ci gaban, alhamdulillahi rabbil alamin, amma ci gaba ana kasuwanci, ihdinas siratal ladzina an'amta alaihim. To ai sallah kake, ban san ko nawa ba ne. Idan ina a dina kal kausar. An ci gaba, a an ci gaba. Allah ya sauke, Allah ya mana gafara, salati goma ga Annabi. Allah ya kara Annabi daraja da wasu وأولاده وذريته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره وأشيائه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين. Akwai bayin Allah da Allah ya wa rasuwa, Allah ka ji kansu, yi musu gafara, Allah ka yafe musu, Allah ka rahama cikin kabarinsu. Akwai wata baba mu a Katsina, matar Alhaji Saulawa, Ambassador Saulawa, Zainab, Allah ya ji kanta ya mata gafara.
Akwai mahaifiyar Ɗahiru Mangal, shugaban kamfanin Max Air, Allah ya ji kanta, Allah ya mata gafara. Sani Buhari Daura, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Bashir Usman Tofa, Allah ka yafe masa. Su Malam Gudaji, Allah ya yafe musu. Malam Musa Zaki, Allah ya gafarta musu. Ubala Ismail Sasan Arab, Allah ya musu gafara. Su Malam Yaro na Yan Doya, su Bakar Mandara, iyayen ne surukai, Allah ya musu gafara, Allah ya rama cikin kabarinsu. Wannan unguwa, abin da ya kama daga nan har zuwa Wafa har gaba, wanda muka rasa, Allah ya musu gafara, Allah ya rama cikin kabarinsu. Allah ji kan ɗan Kabo, Allah ji kan Abacha, Allah gafarta musu, Allah ya rama cikin kabarinsu don albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Li'ilafi da Falaki da Nasi. Akwai uwar gida, matar Amini, Maryam Janar Babangida, Allah ji kanta, Allah ya mata gafara, Allah ya rama cikin kabarinta. Kuma Allah ya ba mu ikon tar da su, Allah ya ba mu guzurin yadda za mu tar da su don albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Makaranta Fatiha. Sarki Ado, Sarkin Zazzau, mai musu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu. Yadda suke ƙaunar makarantar nan, suka ba da goyon baya ga makarantar nan, Allah ya faranta musu. Alhaji Baba Manu, Sarkin Yamman Gombe, suna da yawa waɗanda suka je makarantar mahaifiyata da mahaifina, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarinsu. Mai Kulhuwa da Falaki da Nasi kuma Allah ya kiyaye mu hatsarorin zamani. Akwai bayin Allah da suka samu kansu cikin hukuma, Allah kuɓutar da su, ko kuma Allah ka kiyaye mu don albarka manzo Allah. Da ilafi, qul huwa, Falaki da Nasi. Akwai bayin Allah da suke taimakawa makarantar nan, Allah ka faranta musu, Allah ka faranta musu. Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Allah ka tsare mana iyakokin ƙasar mu, ka kiyaye mana sharrin miyagun maƙota. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mana wannan jiha ta mu dan albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ilafi da Falaki da Nasi. Akwai wasu bayin Allah da suke sa karatun nan namu, Allah ya faranta musu, Allah ya biya musu buƙata. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.